الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 29 ko kuma ɗaya kai ko kuma 30 ga watan Rabi'ul Awwal ko 1 ga watan Rabi'ul Thani, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 15 ga watan 10, shekara ta 2023 miladiyya. Zama na 27 cikin ci gaba da karatun wannan littafi Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Ibn Kafir. Idan yan uwa suna tare da ni, a za mu tashi ne a kan sabon fasali. Mun tike ne a ƙarshen Gazwatu Sawiq, haka ne? Malam ya ce faslun gazwati Zi Amar, yaƙin Zi Amar. Ya ce thumma aqama sallallahu alaihi wasallam baqiyata Dhil Hijja, thumma gaza Najdan yuridu Ghatfan. Thumma aqama, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna bai fita yaƙi ba baqiyata Dhil Hijja, sauran kwanan watan Zulhijja. Watan Zulhijja shine wata na 12 a musulunci, watan da ake gabatar da aikin hajji a cikinsa. Thumma gaza Najdan, sannan ya nufaci Najid da yaƙi, yuridu Ghatfan, yana nufin yaƙar Ghatfan. Ghatfan ƙabila ce ta Larabawa, kuma ƙabila mai girma wadda sananniya ce tun lokacin jahiliya. Suna zaune a Najid, suna zaune a Najid a yankin Hijaz. Haɗuwa suka yi, suka taru, suka shirya a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ɗebi sojoji ya fita don ya je ya yi maganinsu. Wasta'mala alal Madinati, ya ɗora a wato ainihin wakilci, gwamna da zai ci gaba da shugabanci alal Madinati, a garin Madina, kafin Annabi ya je ya dawo, Uthmanu bin Affan. Ya sa Uthmanu bin Affan Zunnuraini, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na huɗu a ko kuma na uku, a wanda shine na uku a falala bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan al'umma, duk da an yi saɓani da shi da Aliyu ɗan Abi Talib waye ya fi falala. Imam Ibn Hazmin a cikin littafinsa Alfisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal ya ce ni a wajena abin da na zaɓa shine bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai matan manzan Allah falala sallallahu alaihi wasallam. Daga matan manzan Allah kuma sai Sayyidina Abubakar, babu wanda ya kai shi falala, sannan kuma Umar. Sai ya ce tsakanin Uthmanu da Aliyu ɗan Abi Talib an yi saɓani, ya ce amma ni a wajena a fahimta ta Uthmanu gaba yake da Aliyu ɗan Abi Talib cikin falala, ice amma babu matsala in wani ya saɓa mu. Ga matsayata, amma in wani yana ganin Aliyu ya fi Uthman, wannan ba wata matsala. Allah isa an gane. Wannan Uthmanu Zunnurain, Allah ya fifita shi da abu guda biyu da ba a ba wa wani ɗan adam ba a abu kai guda ɗaya da ba a ba wa wani ɗan adam ba a duniya, Shine auren 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu. Ba wanda ya taɓa auren 'ya'yan annabi har guda biyu sai Uthman. Shi yasa ake ce da shi Zunnurain, ma'abucin haske guda biyu. Haske na ɗaya Ruqayya, haske na biyu Ummu Kulthum, 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To banda wannan falalar fa ta Sayyidina Uthman, akwai wasu falalar da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran ya ce a taimaka, a taimaka wa addinin Allah. Usman ya kawo dukiya, i kawo dukiya. Annabi ya ringa juya wannan dukiyar yana cewa ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yau, ba zai taɓa cutar da Uthman ba ko me ya aikata bayan yau, aljanna kam dole ya shige ta. Sayyidina Uthman kenan. Allah isa ana ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran yana zaune ya buɗe jikinsa, Sayyidina Abubakar ya shigo bai damu ba, Umar ma ya shigo bai damu ba, amma da Uthmani ya shigo sai aka ga ya gyara. Sai matan manzon Allah, ɗaya daga cikin iyalansa ta ce, a'a, na ga wane ya shigo baka gyara ba, wane ya shigo baka gyara ba, amma wane ya shigo na ga ka gyara. Ice dan me bazan ji kunyar wanda mala'ikun Allah suke jin kunyarsa ba? Uthmanu kenan a Dhunnurain. Wannan Uthmanun, idan rayuwa ta yi tsaho da mu mun ga masiran manzon Allah, muka shiga kuma tarihin musulunci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu karanta da ku yanda aka yi masa yankan rago a cikin gidansa, aka kuma sare yatsun matarsa Na'ila. Daga nan ƙofar fitina ta buɗe a musulunci, har yau kuma ba ta rufe ba, kuma ba za ta rufe ba har Allah ya tashi kiyama. Na game da 'ya'yan manzo Allah guda biyu, wanne? Eh, ɗaya ta rasu ne sai kuma aka ƙara masa. Eh, ƙwarai kuwa, ai haramun ne a haɗa ya da ƙanwa lokaci guda. Na'am. Fa aqama bi Najd. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Najd, ba nan ya je yaƙi ba. Safaran bi ma'ana watan safar, watan safar, shaharu safar. Me ake nufi da ya zauna a can inda suka yi sansani na rashin mutuncin za a yaƙi manzan Allah ɗin? Da suka ji annabi ya fito kuma fa sai suka tsorata, suka watse, suka gudu. Shi kuma da ya je wajen sai ya bez a wajen, ya sauka, ya zauna, ya ƙi barin gurin ko za su dawo kenan ko. Minas sanati thaniya kullaha, daga ya sunansa, ya zauna a watan safar baki ɗayansa a shekara ta biyu. Amma malamai suka ce idan ka kalli zubin zancen, in kana karanta tarihi ka nutsu ka ringa lura, ka ce in ka kalli zubin zancen, asali ai mun ɗauko zance tun yaƙin Badir ko? Yaƙin Badir ɗin nan muka ce an yi shi ne shekara ta biyu bayan hijira a watan Ramadana, 17 ga wata. Bayan ya dawo daga Badir, ya je wasu yaƙe-yaƙen, lokaci ya tafi, duk a cikin shekara ta biyu. Sai aka ce thumma aqama baqiyata Zulhijja, sai ya zauna ya ƙarashe Zulhijja, watan ƙarshe kenan a shekara ta nawa? Ta biyu bayan hijira. Bai je yaƙi ba, bai yi komai ba har watan Zulhijja ya ƙare kenan, an shiga shekara ta nawa? Shekara ta uku. Sai kuma ya fita yaƙi Najid a wannan shekarar, ya je ya zauna a watan safar kenan. Watan safar na wace shekara? Shekara ta uku. Amma kuma sai ya sunansa Imam Ibn Kathir sai ce mina sanati saniya. Malamai suka ce gaskiya abin da zai fi zama daidai, wallahu a'lam, shine ce mina sanati thalitha. Allah ya sa an gane. Malam ya ce thumma raja'a, sannan ya koma gida, walam yalqa harba, ba a yi yaƙin ba, ba a yi yaƙin ba. Malam ya ce faslun, fasali, ghazwatu Bahran, gazwatu Gazwatu Buhran kai, gazwatu Buhran. Ana cewa gazwatu Buhran, ana cewa gazwatul furu'. Gazwatul furu', al-furu', alif da lam da fa'un da ra'un da ainun. Fa'un ɗin sai a yi mata damma, ra'un ɗin ma a yi mata damma. Haka kuma ana cewa alfura, ra'un ɗin a yi mata nasaba, alfura. Sunan mazaje, sunan mutane da sunan gurare ba a iya faɗansu sai an ji daga bakin malamai. Kawai ka gani a rubuce kana faɗa, to shirmanka zai yawa, kusakuranka za su yawa, za kuma a gane baka da malamai. Da haka aka gane Abdul Jabbar baya da malamai. In zai faɗi sunan malamai baya iya faɗa. Kawai ya je ya ɗan koyi arabiyarsa, yana iya karanta littafi, sai ya ɗau littafi ya ce zai karanta, sai ya zo faɗan sunan malami sai ya ga yana shirme. Akwai malami da bana mancewa, ina jin sai yana faɗa, Imamu Ɗibi sunansa, Imamu Ɗibi. Amma duk zanda ya zo zai faɗi zai gaji ya ce Imamu Ɗayyibi, saboda in ka zo ka kalle shi a rubuce da a ɗibi da a ɗayyibi duk abu ɗaya ne, sai an yi wasali za ka bambance. To tun da ba wasali a gunwa za ka gane malami ya faɗa sai ka ji. Shi yasa wani ya ga littafi na Ibn Qudama al-Maqdisi, littafin Al-Mughni, wanda ɗaya daga cikin magabata kamar yadda Imamu Zahabi ya hikaito ice a duniyar musulunci ban ga littafi kamar littafi guda biyu ba, kuma babu ɗin in ka cire Ƙur'ani ana maganar littattafan fikihu babu kamar littafi guda biyu. Wane littafi da wanne? Ya ce Almuhalla ta Ibn Hazmin da Almughni na Ibn Qudama. Da ya zo zai faɗi sunan littafin ba a je gurin malamai ba, kawai sai aka ji shi yana cewa Almuganni bayan Almughni ne. Mai littafin sunansa Ibn Qudama, kawai sai aka ji ya ce Ibn Qiddama. To ina gaya muku wannan ne saboda ina gaya muku sunan guri ku ringa lura, ba wai kawai ji za a wuce a bashi ba. Ina jin an gane. To gazwatul furu', gazwatul furu' ko gazwatul fura, ra'un ɗin ana mata dhamma kuma ana mata nasaba. Haka malamai suka ce gazwatu Buhran, kuma ana ce da ita gazwatul furu' ko gazwatul fura. Malam ya ce thumma kharaja sallallahu alaihi wasallam fi rabi'il akhir yuridu Quraisha. Thumma sannan kharaja sallallahu alaihi wasallam, sai ya fita tsira da aminci tabbata a gare shi, fi rabi'il akhir, a watan rabi'in akhir, a yuridu Quraishan, yana nufin Quraishawa. Me ake nufi da yana nufin Quraishawa? Malamai suka ce abinda za a fahimta da yana nufin Quraishawa, labari ne ya ƙara riske shi cewa ga kayan kasuwancin Quraishawa nan yanda ya faru a lokacin Badr ya ƙara fitowa. Ai har yanzu ba mu kwaci dukiyarmu da suka ƙwace mana ba, za mu fito daga garin ina? Makka. Saboda haka duk inda dukiyarsu take neman ta ake yi don a ƙwace ta, sannan ya zama wani sanction ne na tattalin arziki, a karya tattalin arzikinsu yanda ba za su samu dama ta su ringa yaƙar wato ainihin muminai ba. Wannan kuma yake nuna ma kai ma wani ya ci ma kuɗi, ka kasa ka tsare duk inda kuɗinsa zai iya giftawa kake da damar tarewa, ka tare ka kirgina ka bashi canji, in ba canji ka ce za ka cika. Ba maganar wai ba kyau zamiya, a'a har silbiya wani lokacin kai malam ka karɓi kuɗinka. Yawa. Wastakhlafa ibna Ummi Maktum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Ibna Ummi Maktum shine wato ainihin khalifansa lokacin da ya fita.
Fabalaga Baharan, haka yake a littafin ku ko? Haka aka yi wasali, amma malamai Buhran suka karanta. To a nan gurin ka lura, idan ka zo ka tarar da littafi an yi buga shi, ko da kuskuren bugu aka samu, ko wasali ba daidai ba, ko wani harafi kaza, ba sokewa ake a gyara ba. A'a, ka ja layi, ka yi namba, ka koma gefe ka rubuta daidai ɗin, don littafin ba naka ba ne, don me za ka soke? Allah ya sa an gane. Sai a ja layi, sai ko yanzu nan gun da muka ga Baharan, mu muka ce malamanmu sun karanta mana Buhran, ba mu sanya aka yi aka buga shi da Baharan ba, to sai mu je saman ita wannan nasabar sai mu yi damma a sama. Kaga dai ga taka ga tasu. Allah ya sa an gane. A fabalaga Buhran, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita har ya isa wannan guri. Sunan guri ne ko mai sunan dutse ne Buhran? Ma'danan fil Hijaz, wajen haƙar ma'adanai ne a Hijaz. Wannan dutsen ana haƙar ma'adanai a wajen. Thumma raja'a wa lam yalqa harba. Haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara dawowa, ba a yi yaƙi ba. Allah ya sa an gane. Yawwa, kenan bai gamu da wannan ayarin ba ko na kasuwanci. Malam ya ce faslun, wani fasalin na daban, gazwatu Bani Qainuqa. Banu Qainuqa ahadu qaba'ilil Yahud fil Madina, ɗaya ne daga cikin ƙabilu na Yahudawa guda uku da suke garin Madina. Akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nazir, akwai kuma wa? Eh? Banu Qainuqa, Banu Nazir, dawa Banu Quraiza da Banu Quraiza, ƙabilun Yahudawa guda uku na garin Madina. To malam zai tattauna mana akan yaƙin Banu Qainuqa. Malam ya ce wa naqada Banu Qainuqa, Banu Qainuqa suka warware. Sai ya kawo mana jumla i'tiradiyya. Me jumla i'tiradiyya? Jumla yar kutse. Ana zance sai a bar zancen a shigan ma wani zance. In kana karanta littafi baka gane jumla i'tiradiyya, to ba za ka fahimta ba, za ka yi ta karanta ka kasa ganewa. Yanzu kun ga ca aka yi wa naqada Banu Qainuqa ahadu tawa'ifil yahud bil Madinati al ahada kaza kaza. Idan ka karance gaba ɗaya zaka rikice ne. Amma ce ma aka yi wa naqada Banu Qainuqa, Banu Qainuqa sai suka warware. Me suka warware? Kafin a baka gaya ma me suka warware, sai aka tsaya ake ma bayani suwaye Banu Qainuqa. Sai aka ce ahadu tawa'ifil yahudi, ɗaya ne daga cikin ƙungiyoyi ƙabilun Yahudawa bil Madinati da suke zaune a Madina. Me suka warware? Sai aka ce al'ahada, alƙawari. Wani alƙawari ne? Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, ya tarar da garin Madina Yahudawan nan sun riga shi zuwa garin Madina su zauna. Me yasa Yahudawa suka riga Annabi zama a garin Madina? Shine sun gani a littattafansu, Attaura da Injila, cewa za a turo da wani annabi kuma ismuhu Ahmad, kuma zai rayu ne a wasu gari wanda suke da labatain. Me labatain? Duwatsun wuta baƙaƙe. Aka siffanta musu, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san shi yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Suka gane, suka fahimta, suka gane garin fa tsukin Makka da Madina ne, sai suka yi ta zuwa gurin suna tarewa. Me burinsu? Shine wannan annabi na ƙarshen zamani ya fita daga tsatsansu, kamar yadda annabawa birjik suka fita daga tsatsansu. Kai, akwai a tarihi lokacin da Yahudawa a yini ɗaya suka yanka annabi 70, suka wanke gurin, suka shiga harkar gabansu.
Kaga akwai annabawa da yawa a cikinsu, sai suke burin shi ma ya fito daga cikinsu. To wannan ya kawo su garin Madina suka tare a wajen. Allah ya sa ana gane. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓe shi ya fito daga tsatsan Larabawa. Wannan sai ya tashi hassada. Saboda haka tunda haka za a yi mana, to ba za mu yi imanin ba. Kaga wa suke gaya wa kenan? Allah. To kuma har yau wanda yake maka hassada ko ka rabu da shi kawai, ba wani abu da za ka yi ka gamsar da shi, ba wani abu, kar ka zato yadda akwai yadda za ka yi ka gamsar da shi ya dawo a tafi tare. A'a, me ake yi maganin mai hassada? Kashe shi ake. Da me ake kashe shi? Makami ake ɗauka? A'a, kai ƙoƙari ka gyara rayuwarka, kai ta ci gaba a rayuwarka, kar ka sake rayuwarka ta lalace. Ci gaban rayuwarka ne zai sa baƙin ciki ya kashe shi. Ba ruwanka da shi, ya ci gaba da hassada, kai kuma kana gyara rayuwarka ta fuskar neman ilimi ne, ta fuskar tara kuɗi ne, a shiga kasuwa a tara kuɗi, ta fuskar yi wa kanka tarbiyya ne ya gaba ka lalace ka bi layin 'yan shaye-shaye ba, ta fuskar yi wa iyayenka ɗa'a ne, ta fuskar kyautata wa mutane, ana yabanka, kana bin Allah, kana kaza, sai baƙin ciki yayi ta cinsa, sai a wayi gari ya mutu ba a san me ya kashe shi ba. Babu ruwanka da wanda yake ma hassada. Allah ya sa an gane. Shi isa ba za mu taɓa samun daidaito tsakaninmu mu da shaiɗan ba ai. Saboda me? Asalin rigimanmu da shi ai hassada ce. Dan me yasa yana yawonsa yana felilansa a aljanna, kawai za a zo a kwaɓa taɓo a halicci wani a gabansa, yana wucewa ma ya gan shi a sandare, kuma a ƙarshe a busa man rai, kuma a ce je ya gaishe shi, kamar yaya? To wannan hassada ita ce ta sa har Allah ya tashi kiyama ba wani kyautatawa shedan da za ka yi ce a kai ai na ba matsala yanzu ni da kai. A to mu ci gaba. A malam ya ce a'a, wa naqada Banu Qainuqa ahadu tawa'ifil Yahudi bil Madinati al ahada. Malamai suka ce idan ka koma cikin tarihi za ka tarar ba a taɓa yin wata halitta a cikin 'yan adam mayaudariya mai warware alkawali kamar Yahudu ba. Yahudawa har Allah suna alkawari da shi su warware masa. Ka koma cikin Suratul Ma'ida, za ka ga a ƙarshe bayan sun yi rashin mutuncin da suka yi na bauta wa ɗan maraƙi, ina jin an gane, sai aka ce to shi kenan yanzu an yafe muku, ku tafi gari kaza, idan za ku shiga garin ku ringa cewa kaza kuna neman gafarar zunubi. Amma da suka zo shiga garin sai suka ringa cewa hinta hinta, alkama alkama alkama. Su da aka ce ku ringa addu'a kuna neman ku shiga garin kuna masu sujjada, sai suka shiga garin suna jan gindi. Yanzu ka shiga gari kana mai ruku'u shi ya fi ma sauƙi ko ka zauna kana jan gindi, saran ka ji ciwo ko abu. Amma sun zaɓi wannan tunda shi ne mai saɓa wa Allah. Duk abin da suka yi alkawari da Allah sai sun warware shi. Shi isa ƙarshen mayaudarin kansa ne za a ga wanda wai zai ƙulla wai yarjejeniya da Yahudawa, waya yarjejeniyar tsagaita wuta a yi kaza. A'a, ƙarya suke yi, ba su samu dama ba ne. Kwanan nan saboda lalacewa, wai Yahudawa sun turo wakili Najeriya, wai za a ƙulla ƙawance da su da Najeriya, wai ƙawance na harkar tsaro. Don dai wannan ƙawancen ya ƙullu, a rubuta a ajiye, kashin musulmin Najeriya ya bushe. Kuma ana nan musulmin wakilai a majalisar ba wanda ya yi tari. Malamai suna cewa idan aka yi, masana suna cewa idan ka nemi littafin Let Truth Be Told, Let Truth Be Told, suka ce baturen da ya rubutun ya yi bayanin me yasa aka kashe Tafawa Balewa. Daga cikin manya-manyan dalilan kisan Tafawa Balewa shine bai yadda Isra'il ƙasa ba ce, shi yasa aka yi assassinating ɗinsa. Ina jin an gane.
To amma wai wannan mutanen ne, saboda masu mulkar mu jahilai ne ta fuskar addinin mu, jahilai ne ta fuskar tarihi, wai su za su je su gayyato su, wai su zo wai a yi ƙawance da su. Ka kalli abin da mutanen nan suke yi a Gaza, yanda suke zubar da jinin musulmi, su kashe mata, su kashe yara ƙanana. Ina jin an gane. Fatanmu da addu'anmu, Allah ya ci gaba da taimakon mutanen Gaza. Allah ya taimake su bana kam Yahudu sun ga abin mamaki. Ina jin an gane. Sun ga abin mamaki. Ai abin da yake faruwa da a baya, takamarsu za su watsu makamai Gaza su kashe musulmi, su kuma suna da radars manya-manya da duk abin da kuka harbu, ina jin an gane, zai kaɗe shi. Ya aka yi? Me ya faru? Me ya faru? Talakawan nan na Gaza wanda aka sa wa takunkumi, wanda aka hana karatu, wanda aka hana kaza, wanda aka hana kaza, suka je suka haɗa na'urar da ta je ta ɗauke network ɗin radars ɗin, suka yi ta zuba musu makamai, suna musu uwar wuta har Tel Aviv. Ina jin an gane. Fatan mu Allah ya sa ƙarshen Yahudu ne ya zo. To mu gane, tun Annabi yana raye suna cutar Annabi, suna yaudararsa. Shine abin da za mu karanta yanzu. Me ya haɗa shi rigima da Banu Ƙainuka? Shine naqada Banu Ƙainuka al'ahada, sun warware alkawari. Lokacin da Annabi ya zo garin Madina, ya yi alkawari da su: za ku kiyaye mutunci na, na kiyaye naku, ba za ku yaƙe ni ba, ba zan yaƙe ku ba. Idan aka kawo min hari a garin Madina, kuna cikin wa'anda za ku taru ku ba mu kariya, saboda duk ake rayuwa a garin Madina. Duk aka yi alkawari, amma sai suka kewaya, sai suka warware alkawarin. Kamar yaya? Ibn Kafir ya ce, wa kanu tujjaran wa sagatan. Wa kanu, sun kasance su Yahudawa, tujjaran, 'yan kasuwa ne, wa saga, masu ƙira gwal ne. Gwal, a haƙo gwal, kazan aka haƙo gwal aka baka shi a hakansa, bai da me za ka yi da shi, sai an mar aiki tukun, an tace shi, an gyara shi. Haka azurfa. To ai suna wannan sana'ar ta ƙira, ta tace gold da azurfa, shine saga, kuma 'yan kasuwa ne. Wa kanu nahwa as-sab'ami'a muqatil, sun kai mayaƙa 700. Fa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li hisarihim. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi sai ya fita daga garin Madina dan ya je ya li hisarihim, ya kewaye unguwarsu. Ya kaman ya fita daga garin Madina? Ai su ba a tsakiyar gari suke ba, a gefen garin Madina suke. Annabi ya fita ya je ya kewaye wato ainihin garin nasu. Kamar ya kewaye garinsu? Kun san su Yahudawa a lokacin duk inda suke suna yin katanga ne su kewaye garinsu, tana da gate kaman badala. Ina jin an gane. Haka suke gina garuruwansu. To idan ka zo yaƙar irin waɗannan a yaƙi da ake yi na da, katangar da suka yi ba zai yiwu ka haura ba, ba zai yiwu ka haura ba. Balma akwai lokacin da sahabbai suka je yaƙar Farisawa, wannan katangar da suka ga wato sahabbai 'yan bala'i ne fa, suna iya su haura katangar nan ko a mutu ko a rai sai sun shiga. Kawai sai ya zama na banda katangar akwai manya-manyan ƙugiyoyi da suke kaiwa suna komowa, kuma wuta tana ci a jikinsu. Ana wannan ya za a yi a shiga, kawai ƙugiya ɗaya sai ta tafi Anas bin Malik, ta yi sama da shi. Ashe Bara'u bin Malik ɗan uwansa yana wajen. Ya yi wuf, shi ma ya cafe ta, sai da ya ciro ɗan uwansa daga jiki. Malamai suka ce na tarihi, da ya sauko da ya buɗe hannunsa ya ƙone, ba nama sai ƙashi. To haka irin wannan gun in ya zo ba zai shigu ba, abin da ake yi kawai sai ku kewaye gurin, ba shiga ba fita, ku ci abincin ciki da ruwan ciki ya ƙare. Ai za ku fito ko ku zauna, muna nan zama daren kenan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita li hisarihim dan kewaye garin su. To wai me ya faru ne har Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya musu haka. Banda wannan warware alkawarin da suka yi na ƙullawa Annabi makirci a ƙasa da kuma laifi da suka yi na ɗaya daga cikin matan musulmi ta je kasuwarsu, tunda harkar su ce gyaran gwal da azurfa, kaga kuwa lallai mata za su ringa kai musu aiki. Sai ta je kasuwarsu ta kai aiki, za a yi mata sarƙar gwal ne ko wani abu makamancin haka. To mutanen banza ne, sai suka riƙa ƙoƙarin sai ta buɗe fuskar ta sun ganta, sai ta ƙi. Ta zauna gurin wanda yake mata aiki, shi maƙerin da yake mata aiki sai ya fake ta, sai ya kama ƙasan zaninta, sai ya kama saman kayanta, sai ya ɗaure. Ba ta sani ba, kawai ta miƙe, kawai sai ta miƙe tsirara. Tana miƙewa tsirara sai ta yi ihu, wa Muhammada, a kawo min ɗauki ya manzan Allah. Kawai akwai wani musulmi a kusa da ya ga haka sai ya rufafa ba Yahudan nan kawai ya tura shi kiyama. Su ma Yahudawa sai suka yi kururuwa an kashe nasu, sai suka zo sai suka kashe wannan musulmi. To sai rigima tsakaninsu da musulmi, Yahuda da musulmi. Amma waye ya kalaci fitinar? Yahudawa. Ina jin an gane. To wannan ya sa Annabi ya fita ya je zai maganinsu, ya je ya kewaye garinsu. Wastakhlafa alal Madina Bashir bin Abdul Munzir, ya nada a garin Madina wanda zai ci gaba da shugabanci kan ya dawo, Bashir bin Abdul Munzir. Ku kalla, ca aka yi fa a gefen garin Madina ne, amma Annabi bai fita ba sai da ya naɗa shugaba, saboda muhimmancin shugabanci. Yanzu in fa za ku je Wudil ku uku, wajibi ne ku naɗa shugaba a cikinku. Kuma a tafiyan nan zuwa Wudil, duk aya da hadisi da kaji ana ja ana faɗa na yi wa shugaba ɗa'a, wannan shugaban sai ka mar ɗa'a. In kuma ka saba mar, Allah zai tsaye da kai ranar tsayuwa ya hukunta ka a matsayin wanda ya fito na fito da shugabansa. Kuma shi ma haka, duk aya da ake ja da hadisai ana magana akan wanda ya shugabanci mutane ya zalunce su, za su yi aiki a kansa in ya zalunce ku. Me hikimar wannan? Saboda in dai mutum suka kai ɗaya, biyu, uku, to ra'ayinsu baya zuwa ɗaya. In aka bar su babu shugaba, za a yi ta rikici a hanya. Wannan ya ce a yi sansani a nan, wannan ya ce ba za a yi sansani ba, a yi ta rigima. Amma inda shugaba sai ce kunga ku tsaya, sai ya duba me maslahar wa'anda yake shugabanta, sai ce to kaza za a yi. Allah ya sa an gane. Yawwa. Annabi ya ɗora Bashir bin Abdul Munzir. Fahasarahum sallallahu alaihi wasallam, ya kewaye su tsira da aminci tabbata a gare shi, 15 laila, tsawon kwana 15. Malamai suka ce tun tsakiyar watan Shawwal har sai da watan Zulqa'da ya kama. Tsakiyar wata irin 17, 18 ɗin nan watan Shawwal, kaga har zai mutu kuma a shiga watan Zulqa'da. Annabi yana kewaye da garin kwana 15. Malam, sahabbai kuma ba wanda ya ce ya gaji. Kai yanzu sallah yanzu za a shiga a karanta shafi biyu a raka'a ɗaya, kai ta complain. Ina jin an gane. Jiya mun yi sallar azahar, Dr. Abdallah ija mu sallar azahar, mintinsa 20 da wani abu ana sallar. Da aka fito daga sallar nan, yawancin mutane kowa complain yake, kamar haba wannan wace irin sallah ce. Wato ba muna fa da rauni fa. Ka kalli kwana 15 suna kewaye, kuma kwana 15 ɗin nan fa suna kewaye, kai ka san ba wai zama ne na jin daɗi ko a kwanta a yi bacci ba, zama ne fa na jiran ko ta kwana. Za a iya harbo muku kibau, za a iya fitar burtu a rufe ku da kisa, za a yi, saboda haka a farke kuke kuna lura. In bacci za a yi ma sai dai kama kama, ku ku yi bacci mu mi gadin. Kwana 15 ba wanda ya ce wa Annabi ya gaji. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabban Annabi ya ce, Na bi Annabi qiyamul laili, na kusa aikata abin da bai kamata ba. Ice ina ja na sallah, na ji shi yana karanta Baƙara, na ce to ina jin in ya je aya kaza zai tsaya. Ice ya je, na ce a to aya 100 yake son karanta. Ice ba dai wata ba'u ba ce, na ji ya shanye ta ya wuce. Na ce to Baƙaran zai karance. Ice na gama karanta Baƙara, na zaci an gama, kawai sai na ji shi a Nisa'i ana labarin mata. Na zaci an gama da nan, sai na ji ya dawo Ali Imrana kuma ana magana Kiristoci da Yahudawa. Ce to Allah ya raba mu lafiya dai. Wa nazalu ala hukmihi sallallahu alaihi wasallam, suka miƙa wuya ga hukuncin manzon Allah, tsira da aminci tabbata a gare shi. Mai hukuncin manzon Allah shine duk mazajensu sai an karkashe su. Shine abin da Annabi ya ce, hukuncin ku, ku tattaro mazajen ku duk sai mun karar da su. Bayan da za su suka yadda. Fashafa fihim Abdullahi bin Ubay ibn Salul. Kawai sai ga Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yana nema musu afuwa. Wato abinda Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya yi manzan Allah a wannan gabar ko za ka tabbatar da tataccen mara mutunci. Sai da suka miƙa wuya za a hukunta su, kawai Ibn Ishaq yake ba da labari, ya ce wa qad kana fi ma baina zalika min gazwi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amru Bani Qainuqa. Qala wa kana min hadithihim anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam jama'ahum fi suqihim thumma qala ya ma'shara Yahud. Kafin a nan yayi ta ba da labari, sannan ya ce ya ƙara sakkowa. Ibn Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya ya ce Ibn Ishaq mai sira yana cewa fahaddathani maulan li'ali Zaid bin Thabit an Sa'id bin Jubair aw an Ikrima an Ibn Abbas qala ma nazala ha'ula'i al-ayatu illa fihim. Ba duk ba nan nake so in gaya mana ba. Na'am, a Ibn Hisham a cikin sirarsa ike ba da labarin me ya faru, har ya gangaro Ibn Kathir ya ƙara dawowa kan maganar Ibn Ishaq. Ibn Ishaq ya ce fa haddasani Asim bin Amr bin Qatada qala fa hasarahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya kewaye su, ya hana su shiga, ya hana su fita, hatta nazalu ala hukmihi, har suka miƙa wuya ga hukuncin manzon Allah. Faƙama ilaihi Abdullahi bin Ubay bin Salul. Kawai sai Abdullahi bin Ubay ibn Salul ya miƙe ya tafi. Na gaya muku yaushe Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya musulunta? Bayan yaƙin Badr. Ya musulunta ne yana nuna ya musulunta, amma ƙarya yake, arne ne a cikin zuciyarsa. Shi yasa yanzu ya ga za a hukunta 'yan uwansa arna, shine ya zo a tunda ya sa rigan musulunci zai fake da shi musulmi ne ya nema musu afuwa. Kawai sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hina amkanahu Allahu minhum, lokacin da Allah ya bawa Annabi dama akan Yahudawa zai daka musu kashi. Faqala ya Muhammad, ka kalla gatse gatse, ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, ahsin fi mawaliya wa kanu hulafa al-Khazraj. Aba aba Muhammadu, kai ku ka ɗaga ƙafa mana ga abokaina, in mun fa shiga harkar sulhu fa da su fa, Yahudawan Banu Qainuqa ɗin nan fa mun shiga harkar sulhu da su, ƙabila ta Khazraj muna cikin sulhu da su, kai haƙuri mana ka ƙyale su. Fa abda alaihi Rasulullah, kawai sai Annabi ya kau da kai ya ƙi kula shi. Faƙala ya Muhammad, ya ce ya Muhammadu, ahsin fi mawaliya, ka ɗaga musu ƙafa. Ƙala fa'a'araba anhu, mai ruwa ya ce Annabi ya ƙara kau da kai ya ƙi kula shi. Ƙala fa'adkhala yadahu fi jaybi dir'in nabi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ya sa hannu cikin kayan rigan manzan Allah, kawai ya ci kwikwiyi, Annabi ya riƙe shi. Yanda ya ga haka, yanzu kaman kai yanzu a ce gwamnan Kano Ya zo zai yanke hukunci akan wani da ya wata jarima, ka nemi afuwa ya ma banza, ka nemi afuwa kawai ka ci kwikwiye babbar rigarsa ka riƙe shi. Haka yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma annabi tun da yana da haƙuri, to ya riƙe wa annabi sallallahu alaihi wasallam riga. Ibn Hisham ya ce wa kana yuqalu laha zatul fuduli, faqala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam arsilni. Sai annabi ya ce da shi sake ni. Haka annabi ya ce da shi. Wa ghadiba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta ra'au liwajhihi dhulalan. Annabi ransa ya ɓaci, sai da aka ga fuskarsa, idansa ya kaɗa, ransa ya ɓaci. Sun maƙala wai hak arsilni, ice kai da Allah, kai canka da Allah, sake ni. Amma bai saki manzan Allah ba. Ƙala la wallahi, sai ya ce wallahi ba zan sake ka ba. La ursiluka hatta tuhsina fi mawaliya, wallahi ba zan sake ka ba sai ka yafe musu. Ha, annabi yayyayyai ya kiya ya sake shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ya ce da su, ya ce da shi humlak, jika, sake ni, jika, na ƙyale su ku ji, amma dai sai sun bar garin nan. Ina jin an gane. Maimakon a karkashe su, aka kore su daga gari. Allah ya sa an gane. A wannan abin da yawa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya yi diri a cikin suratul ma'ida. Allah ya ce fataral ladhina fi qulubihim marad, zaka ga waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta ta munafunci. Ka riƙe wannan sikeli ne, har yanzu akwai waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta ta munafunci. Allah ya ce yusari'una fihim, zaka ga suna gaggawa cikin bawa arna kariya. Za akwai wa'anda duk sanda wani abu ya haɗa musulmi da arna rigima, ko a garinku ko a ƙasarku, za ga suna ɓangaren arnan suna ba su kariya. Wani ma ci ake sarkinku ne. Abun mamaki, Debora ta zagi annabi a garinsa, aka kashe Debora, ya ringa kumɓar baki, yana ya sunansa, yana nuna ba daidai ba ne, wannan ta'addanci ne, mutane ne marasa son zaman lafiya suka aikata wannan aikin. Kawai sai Allah ya jarrabe shi malam. Ba a yi wata 2, 3, 4 ba, kawai wata mata a yankin Anambra nan, Bahaushiya, 'yar nan 'yar kudu, aka yi mata yankan rago ita da 'ya'yanta. Har yau ko tari bai ba, har yau ko tari bai ba. Kuma wani shugabanmu ne wai, a sarkin garinsu dai. Ina jin an gane. To Allah ya ce za ka gansu yusari'una fihim, suna gaggawa cikin bawa arna kariya, yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. In an magana su ce a mu ba ma son fitina, an fi ƙarfinmu, kar ku ja mana yaƙi, a zo ana karkashe mu, yanzu sai ku sa America su ce mu terrorist ne. To a'a, America sun gaya ma abin da ya fi haka. A wajen America fa manzon Allah terrorist ne. A wajen America fa sun fito sun gaya ma sahabban annabi terrorist ne. A wajen Amerikawa fa annabi da sahabbai extremist ne, fundamentalist ne. Shine kai kake tsoron su ce ma extremist, fundamentalist? Ka kuma koma root na extremism da kuma fundamentalist, ka ga me take nufi. Yanzu ko 'yan Kwankwasiyan nan da suke da jajircewa akan harkarsu ta Kwankwasiya, political extremist ne. Kawai duk abin da ka kafa a kai ba ka ɗaga kafa a kai, kai extremist ne a kai. To in ka tsaya akan koyarwar musulunci da gaske kai annabi kake bi, kai extremist ne. Za su cire kare daga cikin extremist in ka zama ceremonial Muslim, kawai musulmin riga. Sunanka dai Abubakar, amma iskanci ko John bai kai ka ba. To lokacin kai ba extremist ba ne. A wannan ayoyi sun sauka ne dangane da wannan abin da Abdullahi ibn Salul ya yi. Allah har ila yau ya ce wa mai yatawalla Allah wa rasulahu Wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Haka dai kafin wannan ayoyi din Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya'a ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya ce kar ku riƙi Yahudawa, kar ku ƙirƙi Nasarawa a matsayin masoya majibinta lamarinku. Allah ya ce duk wanda ya jibince su yake son su, to fa ya sani da Yahudawa da Nasarawa su sashin su masoya sashi ne. Allah ya ƙara cewa duk wanda ya so su to fa innahu minhum, shi ɗin fa yana cikin su. Ibn Kathir a tafsirin sa ya ce wannan yana nufin soyayyar Yahudu da Nasara za ta iya fitar da kai daga musulunci, ka zama kai ma kana cikin su arni, kamar yadda Ibn Salul ya tsinci kansa a ciki. Fa shafa'a fihim Abdullahi bin Ubay ibn Salul. Ibn Ubay ibn Salul ya neman musu afuwa, amma kun ji afuwar aiko ba a san manzon Allah ba. Li'annahum kanu hulafa al-Khazraj, li'annahum saboda su ɗin kanu sun kasance hulafa al-Khazraj, ‘yan da akwai diplomatic relationship tsakanin alaƙa tsakaninsu da Khazraj. Khazraj kuma ƙabilar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ne, shi kuma wa huwa sayyidul Khazraj, shi kuma shugaban 'yan ƙabilar Khazraj ne. Allah ya sa an gane. Fashaffa'ahu fihim ba'da ma alaha, fashaffa'ahu fihim annabi, fashaffa'ahu annabi sai ya bashi cetonsu, bi ma'ana ya bashi afuwar da ya nema ya yarda. Shine abin da na karanta musu, annabi ya ce huwa ya sunan su hum lak, su ɗin na danka su a hannunka, kuji kuji. Ba'da ma alaha, bayan yayi ta bibiyar annabi ya alaha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya takura manzon Allah ya nace masa, tsira da aminci tabbata a gare shi. Wa kanu, su ɗin kwa sun kasance unguwarsu inda suke zaune fi tarfil Madinati, a gefen garin Madina ne. Ina jin an gane. Lokaci yayi? Na'am. Malam ya ce faslun, fasali, qatlu Ka'ab bin al-Ashraf, kisan Ka'ab bin al-Ashraf. Kisan wa? Ka'ab bin al-Ashraf. Wannan za mu bi shi a gurguje dan na karanta muku hadisin a baya a cikin Sahih al-Bukhari, amma za mu bi shi yanzu a gurguje musamman saboda lokaci. Malam ya ce wa amma Ka'ab bin al-Ashraf al-Yahudi, shi wa kuwa Ka'ab bin al-Ashraf al-Yahudi ba Yahudi, fa innahu kana rajulan min tayyi'in, mutum ne da yake daga wannan waje, mutumin tayyi ne. Wa kanat ummuhu min banin Nazir, mahaifiyarsa yar kabilar Banu Nazir ne. Kun ga mun gama da Banu Qainuqa ko? To ga kuma wani mara mutuncin jikan Banu Nazir. Wa kana yu'adhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal mu'minina, da ma muminai. Wa yushabbibu fi ash'arihi bin sa'il mu'minin. Wa yushabbibu, in an ce wa yushabbibu sha'iru, in aka ce shabbaba sha'iru, mawaƙi ya zo shabbaba sha'irul mar'ata, mawaƙi ya yi wa mace irin wannan abin, shine ya zo yana waƙa yana siffanta halittarta, mai kaza ce, waƙar batsa, yana batsa da ita a waƙa. To haka yake zuwa saboda ya iya waƙa, sai ya ringa waƙa yana yin batsa wa matan musulmi. Allah isa an gane. Kaga ai wannan cutarwa ce ba ƙarama ba. Shine wa yushabbibu fi ash'arihi, yana yin wannan abin na gazal a cikin waƙarsa bin sa'il mu'minina, da matan muminai. Duk wannan bata ishe shi ba. Wa zahaba ba'da waqa'ati Badrin, sai kuma ya fita bayan an yi yaƙin Badr ila Makka, ita fi Makka. Saboda me je Makka? Abokan rigimar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa allaba ala rasulillah, wa allaba ay wa jama'a, ya tattara arna, wa shajja'ahum, ya ringa ziga su Ala rasulillah, ay ala qitali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su yaƙi manzan Allah. Ya je nuna musu haka za ku ƙyale shi ya kakkashe muku mutane, ya kama furzunoni, kuma duk shirmanku ne, in banda kuma ta gina bata shiga ba ne. Har Muhammad haka ya je yana ziga su a zo a mi a yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alal mu'minina, da muminai. Labari ya iske manzan Allah, kuma dama ya san me yake aikatawa. Fanadaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muslimina, sai annabi ya nemi musulmi ila qatlihi, su kashe masa shi. Ashe me hukuncin mai cutar da manzan Allah? Ya zagi manzan Allah, ya ci mutuncin manzan Allah, yi kaza yi kaza, hukuncin zame kisa. A inda kawai ake tataɓurza, za ka kashe da kanka ko kuma shugabanni? To mu ma muna goyon bayan a bawa shugabanni ɗin, saboda kar ya zama abin ya zama fauda, ko shikenan sai in kalle ka in ce ka zagi annabin, buge ka ka mutu. Lokacin Buhari yana mulki, saura shekara 1 ya sauka, ana tattauna a wani waje, sai nake ta bayani, sai bayanin yake nuna kaman kariya ce ga Buhari. Sai wani ya matso kusa da ni ice, "Amma fa aka rama kallawa, in ka faɗi wannan a wani gu za a ce ka zagi annabi, a buge ka." To kaga in aka ba ƙofa a buɗe, wata za su ringa cewa mutum me ya zagi annabi, sai a kashe shi. To a bar shugabanni, ko su za su kama mutum su hukunta shi, kuma hukuncin sa a kashe shi. To wani zai iya cewa ga annabi ya ce a kashe, ai saboda shi ne shugaba, shugaba shi ne shugaba, a kashe masa wannan lalataccen mutumi. Faƙala, annabi ya ce, "Malli Ka'ab bin al-Ashraf." Haka in ka ji Balarabe ya ce "malli fulan", bi ma'ana wa zai afkamar ya halakan min da shi. Malli Ka'ab bin al-Ashraf, wa zai kashe min Ka'ab bin al-Ashraf? Fa innahu qad adha Allah, tabbas ya cutar da Allah, wa rasulahu, da manzan Allah. Fantadaba rijalun min al-ansari, kawai sai su wasu zakakuran mazaje suka yunkuro, min al-ansari, daga cikin mutanen Madina, thumma min al-ausi, kuma 'yan kabilar Ausi ne, ai al-ansar Ausu wal Khazraj ne ko? To ku 'yan Madina ne kuma daga Ausu suke. Kun tuna su ne ashaddu waqa'atan wa sabran inda liqa. Ina jin an gane. Wani ya ce, "Nahnu alladhina idza wulidna bukratan kunna ala zaharil kuyuli asila." Ice mu ne in aka yi naƙudan mu, aka haife mu da safe, da yamma kawai za ka gan mu akan dawaki mun fita yaƙi. Kawai sai suka yunƙuru. Suwaye? Malam ya ce wa hum, ga su kamar haka: Muhammad bin Maslama na ɗaya kenan, wa Abbad bin Bishir bin Waqsh biyu, wa Abu Na'ila uku. Abu Na'ila ɗin nan, malam ya ce wasmuhu, sunansa Silkan bin Salama bin Waqsh, wa kana akha Ka'ab bin al-Ashraf min ar-rada'a. Shi wannan ɗan uwan Ka'ab bin al-Ashraf ɗin da za a kashe ne, amma ta shayarwa. Ka zama wanda mace ɗaya ta shayar da ku, to shikenan ya zama ɗan uwanka, kamar ɗan uwanka da aka haife ku ciki ɗaya. To ɗan uwansa ne na shayarwa. Wal Harith bin Aus bin Mu'az wa Abu Abs bin Jabr. Wa'annan suka ce mu za mu yi maka maganinsa ya Rasulallah. Wa adhana lahum sallallahu alaihi wasallam, annabi ya musu izini ay yaqulu ma sha'u, su faɗi duk abin da suka ga dama. Me ya faru? Da za su fita ne sai suka ce, "Amma ya Rasulallah, mutumin nan ka san shagge ne, saboda haka muna nema ka ba mu dama za mu je mu ɗan faffaɗi maganganu a kanka a zuwan irin ai mun samu saɓani da kai ne, don ya saki jiki kawai mu halaka shi." Annabi sai ya musu izini ay ya ƙulu ma sha'u, ku je ku faɗi duk abin da kuka ga dama. Min kalamin, na magana, yakhda'unahu bi, wanda za ku yaudare shi da shi. Ashe akwai lokacin da yaudara ta me? Eh, ya kuke tsoron faɗa? Ku faɗa mana.
Akwai lokacin da yaudara ta halatta. Ka koma cikin littafin Ɗauƙul Hamama na Ibnu Hazmin, ya ce halaka ne duk wanda ya yaudare ka, ka yaudare shi. Ka fa waye fa, kar su riƙa cutar ka. Saboda haka mutum in ya yaudare ka, ya ma shigo shigo ba zurfi, ya karɓi kuɗinka, kai ma ka yaudare shi, kai ma ka karɓo kuɗinka. Ina jin an gane. Ya ci ma wata 100,000, kuna harkar kasuwanci, nuna mar a kasuwa kuma ya dama sai da bashi, ƙara mar 200. A gane ai. Ya saki jiki malam, sai wata 500 ɗinsa ta zo kawai sai ka bashi canji. Ka ce to ku je ku faɗi duk abin da za ku faɗa. Walaisa alaihim fihi junah, babu wata matsala. Fa zahabu, sai suka tafi, ilaihi, zuwa gare shi, wastanziluhu min utmatihi laylan. Wastanziluhu, sai suka je suka same shi yana benansa sama, ya yi bene ya hau sama, ai shege ne, security ne, kar ku zo ku afkamar, ya hau sama. Suka ce a suka yi sallama, ko ba sallama wai sallama bi ma'ana suka yi man magana ya sakko daga min utmatihi, utma ɗin kenan saman, lailan da daddare suka ji suka nemi ya sakko. Da ya sakko, wata magana suka gaya mar? Sai suka fara ce maka kaga mutumin nan ya zo mana da addini, mun shiga addinin, yau ya ce a bayar, gobe ya ce a kawo kuɗi kaza, gaskiya mu mun gaji da harkar nan. Ce to ai ko kun gani. Sai da suka yaudaro shi malam, ya zo suka ɗan ja shi, aka je ɗan sako isa ki jiki. Wa taqaddamu ilaihi bi kalamin, suka zo masa suna ‘yan maganganu muhimmin at-ta'arida bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake wahamta cewa duk da ba annabi ya ba su dama ku faɗa abin da kuka ga dama, amma ba za su iya faɗar magana kai tsaye wadda suka ce ga annabi ba, sai dai magana wadda za ta sa ya ga kaman sukar annabi suke yi. Ita suka ringa faɗa irin wanda na gaya mana. Shine abin da malam ya ce muhimmin at-ta'arida bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake wahamta cewa kaman sun bijirewa annabi ne. Fatma anna ilaihim, kawai sai ya nutsu da su, ya saki jiki, a mutanen sun fara dawowa kenan. Falammastamkanu minhu, yayin da suka samu dama a kansa, qataluhu la'anahu Allah, suka kashe shi. Ibnu Kasir ya ce Allah ya tsine masa, amin. Waja'u fi akhirin laili, suka dawo ƙarshen dare. Me ƙarshen dare? Irin ƙarfe 3 nan, 3:30 na dare. Malam sun gama operation, sojojin Allah sun dawo. Ala inna hizballahi humul ghalibuna. Wa kanat laylatan muqmiratan, wa kanat ya kasance laylatan wani dare ne, muqmiratan wanda yake ana cewa dare al-muqmira wanda yake da farin wata. Shine Shanfara yake cewa aqimu bani ummi sudura matiyikum wa inni ila qaumin siwakum la amyalu. Ice wa laqad shuddatil hajatu wal laylu muqmirun. Yake cewa na kagu in fita in bar ku, ba ni babu ku, na haɗa kayana ina shiri, amma har yanzu ga dare, hasken dare yana nan, so nake yi lokaci yayi na tafi. Shine wallailu muqmirun. Fantahau ila rasulillah, suka dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa qa'imun yusalli, kenan annabi yana qiyamul layl, annabi yana tsaye yana sallah. Falamman sarafa, yayin da ya idar da sallah ya juyo, da alahum, sai musu addu'a, Allah ya muku albarka, Allah ya muku kaza, ya muku kaza. Wa kana al-Haris bin Aus, a cikin su akwai ai al-Haris bin Aus ko, qad juriha, an ji masa rauni, bi ba'd suyufi ashabihi, da takobin ‘yan uwansa. Kai ka zan ba a yi wa Ka'ab ta daɗi ba, har sai da suka ji wa ɗan uwansu ciwo malam, yanda suka afka mar. Ba haka ‘ya'yan Afra suka yi wa Abu Jahil ba a filin Badr? Yawwa. To gashi ya ji rauni, annabi kuma fa baya so a gane wa'anda suka yi operation ɗin, gashi kuma da rauni, zai yi jinya, za a wayi gari kenan Yahuda za su gane waye ya Ya yi operation ɗin. In suka gane kuma specifically wani aka tura ya kashe shi, za su iya bin sa a wani sako su kashe shi. Kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam fatafala, sallallahu alaihi wasallam fatafala, sai Annabi ya masa tofi. Tofi ba fa yawu ake tofa ba, tuf tuf tuf, ba fa haka ake yi. Karatu ake yi, iskar tana sauka a wajen, ko kuma ka yi karatun kai tuf, an ji dai fitar tuf amma ba yawu. In kuma ka ji wani yana ta tufa ma yawu a ciwon ka sa ma virus, kai ka ji wannan, ba ruwana. Fatafala sallallahu alaihi wasallam ala jurhihi, Annabi sai ya matofi a ciwonsa kawai, fabari amin waqtihi, take kawai sai ya warke wajen. Kawai tofi ya mar kawai, tsira da aminci tabbata a gare shi, kawai sai ya warke. Har yanzu likitocin duniya sun kasa kawo mana maganin da za a sari mutum kawai a mulka sai gun ya haɗi. Ba su isa ba wallahi, saboda mu'ujiza ce. Thumma asbaha yahudu, kawai sai Yahudawa suka wayi gari da gawar Ka'ab bin al-Ashraf, yatakallamuna fi qatlihi, suna magana akan kisansa. Kai, an kashe Ka'ab fa, waye ya kashe shi? Ba a san waye ya kashe shi ba, amma tabbas su waye suka kashe shi? Musulmi, saboda a su yake zagin Annabi, yake kaza, yake kaza. Fa azina sallallahu alaihi wasallam fi qatl Yahudi, Annabi yayi izini cikin kashe Yahudawa sallallahu alaihi wasallam. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda ne kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.